Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk sanda muka ɗora sabon littafi. Malaminsa ya shaida masa in dai yana son farin cikinta, to dole ya maida ta cikin jinsinta, ta auri irin jinsinta, shi ne kawai za ta samu haihuwar da take nema. Shi kam ya zai yi da tarin soyayyar da yake mata? Cikin lokacin komai ya sauya ga rayuwar Bilkisu da Abdul bin Uwais. Ko da yaushe cikin kuka da damuwa take akan samun haihuwa, amma shiru babu wani labari. Hatta soyayyar da suke ma juna ta ja baya, domin ko da yaushe baƙin ciki ne kwance a kan fuskarta. Ita dai burinta ta samu haihuwa. Abdul bin Uwais ya rame, ya ƙanjame, ya fita hayyacinsa. Shi akan rayuwar da Bilkisu take ciki ya rasa yadda zai yi da damuwar nan ta Bilkisu, domin shi mutum ne mai cika alƙawari da duk ya ɗauka, gashi yana neman kasa cika alƙawarin da ya ɗauka akan damuwar da ita ce matsalarta a yanzu. Shi kuma alƙawarin damuwar da farin ciki ya yi a tsawon rayuwarsa, dawwamar da farin ciki ya yi a tsawon rayuwarsa. To da yaushe ko da yaushe yana tuna maganar malamin akan babu haihuwa tsakanin mutum da aljan. Kenan yanzu ya zai yi da alƙawarin da ya ɗaukar mata? Tabbas idan ya bar ta a haka bai cika alƙawari ba, amma kuma ya zai cika shi? Idan har ya ce zai cika alƙawarin nan, to tabbas hakan na nufin rabuwarsu ce ta zo. Shi kam yana jin da a ce ya rasa Bilkisu gara ya rasa farin cikin shi, sai ya fi murna da son hakan. Ko da yaushe tunaninsa kenan, ya kasa samun mafita kuma kan lamarin, domin kullum Bilkisu ƙara shiga damuwa take. Darul Islam. Yau Nasir tun da ya wayi gari yake kwance tunanin gida da masoyiyarsa Bilkisu kawai yake. Ya ƙi cin abinci, ya ƙi kula kowa, ciki har da abokin nashi Yuzarsif. Shi ma ya rasa gane damuwar abokin nasa yau. Don haka shi ma sai ya samu kansa cikin damuwa har ya fara tunanin hanyar da zai fitar da Nasir ɗin daga cikin dajin. Sai dai ya san hakan tamkar ganganci ne da rayuwarsa zai yi, domin ba abu ba ne mai sauƙi fita daga cikin dajin salin alin. Amma kuma yau ganin Nasir ya damu iyakar damuwa, sai ya ji ƙwarin gwiwar fitar da shi daga dajin ko da kuwa zai rasa ransa ko ya fuskanci hukunci mai tsauri. Hakan ya sa ya ja hannun Nasir ɗin suka kauce sauran aljanun da ke gun zuwa inda ba kowa. Ya fara tambayar Nasir ɗin, shin idan na fitar da kai daga nan kana da ƙwarin gwiwar da za ka iya tunkarar duk abin da zai biyo baya? Shin za ka iya jure yaƙi da aljanu? Shin za ka iya gudun ceton ranka babu ci babu sha na wasu kwanaki? Idanu ya zuba ma Yuzarsif ɗin yana jin ya shirya zai iya komai in dai akan barin shi dajin nan ne. Yuzarsif ɗin ya duba ya ce, tabbas zan iya komai, amma fa ka sani ba zan koma gida ba sai da Bilkisu. Don haka duk inda ya ɓoye ta sai na je na gano ta, sannan zan koma gida tare da ita. Kallon baka da hankali Yuzarsif ke bin shi da shi. Nasir, kana nufin za ka iya ja da ya malam kenan? Ka kuwa san waye shi? To bari na tuna maka, shi ne sarkin fararen aljanu da ke wannan nahiyar baki ɗaya. Sannan a ƙarƙashin mulkinsa yana da manyan birane masu shaƙe da manyan mayaƙan aljanu masu fushi da fushin wani. Sarki Abdul bin Uwais shi ne matashin sarkin da tun da yake ba a taɓa cin shi da yaƙi ba sai shigowar rayuwar Bilkisu rayuwar shi. Don haka ka cire maganar tunkarar shi da sunan yaƙi, don babu abin da za ka samu daga gare shi sai faɗuwa. Ko alamar jin kashedin bai nuna ba, don haka ya miƙe tsaye rai ɓace ya ce cike da jarumta, na rantse da Allah akan Bilkisu ni nan sai na sauya tarihin sarkin naku.
Ta hanyar shayar da shi ruwan mamaki na gaske. Ni fa akan Bilkisu na shirya barin duniyar baki ɗaya. Ka kuwa san wace ce Bilkisu a gurina kuwa? Yuzarsif sai ya samu kanshi da mamakin jarumtar Nasir ɗin, yanda da gaske yake a kan batun Bilkisun. Ganin Nasir ɗin na neman tara mishi sauran abokan nasu, ya sa ya bar shi a gun ya wuce yana tunanin hanyar da zai tseratar da abokin nashi. Nasir kuwa ya kasa zama, sai kaiwa da komowa yake har aka aiko kiran shi, in ji malaminsu. Aljana Suwaibatul Zabbar kuwa ta yi duk abin da ya kamata ta yi, amma ta kasa maida aljana Ruƙayyatul Zayyanul Mirash ainihin siffarta. Hakan ya sa ta fusata iyakar fusata, ta koma kai tsaye dajin da su Bilkisu suke zaune. Ta shiga da nufin nuna ma Jalal ta yi nadamar abin da ta aikata gare shi da Bilkisun, don ta samu Bilkisun ta maida mata aljana Ruƙayyatul Zayyanul Mirash siffarta, sai ta dawo ta sace Bilkisun ta kai ma Sarki Zayyanul Mirash ɗin ya kashe ta, kamar yadda suka tsara. Sai dai tun daga kan fadawan masarautar ta fahimci akwai damuwa tare da Jalal ɗin, duba da yadda hadimansa suke sukuku ba walwala, wanda duk sanda aka ga hakan to shi ma bai da nutsuwa balle walwala. Sai jikinta ya yi sanyi ta samu kanta da jin faɗuwar gaba, kada dai a ce bai da lafiya Jalal ɗin fa. Haka ta yi ta ratsa fadawan tana wucewa har ta isa inda take tunanin iske Jalal ɗin, duk da ta yi takaicin iske shi da Bilkisu, amma haka ta daure ta isa gaban shi ta durƙusa tana ba shi haƙuri akan abin da ta aikata a gare sa. Kasancewar daman ya san dole hakan za ta faru, duba ga yadda take matuƙar ƙaunarsa ya sa ya amince da tubanta, ya ce ba komai ya wuce. Bilkisu ta kalla ita ma ta nemi yafiyarta, duk da tana mamakin abin da ya fitar da su daga hayyacinsu su duka suka yi rama lokaci guda. Ita ma Bilkisun ganin Abdul ɗin ya yafe mata, ita ma sai ta yafe mata. Ta maida kanta cikin jikin shi ta kwanta tana jin zuciyarta na mata ciwo kan damuwar da kullum take ciki. Ko yanzu haka kuka ta gama tana ba shi labarin mafarkin da ta yi na ta haihu yara biyu, mace da namiji, shi ne abin da ya sa ta kuka sosai tana tambayar sa yaushe ne mafarkinta zai tabbata. Ya rasa yadda zai da ita sai haƙuri yake ba ta. Sai ga Suwaibatul Zabbar ita ce ta sa ta daina fitinar kukan ta nutsu yanzu. A hankali ya kwantar da ita ya fice daga ɗakin yana jin ya kamata dai ya haƙura da farin cikinsa domin ɗorewar na masoyiyarsa. Wani ɗaki ya shige ya dinga kuka yana buga kanshi, ƙarshe ya yi ma kanshi jina-jina kana ya fice bai zame ko'ina ba sai Darul Islam. Kai tsaye ya gaya ma malamin a sallami Nasir a sa wasu su kai shi gidansu, sannan a gaya ma aljanin da ke aiwatar da aikin Nasir ya dawo. Ya fice yana matuƙar jin ƙunci da mugun baƙin ciki abin da yake nufin aiwatarwa gare shi da masoyiyar shi. Gunta ya koma tana ta sharar baccinta tana ajiyar zuciya. Ya kalle ta da kyau ya sake hawaye suka zubo masa. Ya shige cikin jikinta yana jin tamkar ya yi zamansa a hakan ba tare da ya bayyana ba har ƙarshen rayuwar shi. Amma hakan ba zai samu ba, domin kuwa shi ne sarki, ba yanda za a yi ya yi hakan. Haka ya yi ta shawara yana sakewa har ya gaji ya fito daga jikinta ya tasa ta gaba yana kallon ƙarshe ya fara hura mata iska. A hankali ta fara motsawa, daga ƙarshe ta buɗe idonta ta sauke su a kansa. A hankali ta tashi zaune tana kallon sa. Kawai sai gabanta ya dinga faɗuwa akai-akai. Cikin nutsuwa ya dube ta bayan ya ɗauko duk wata jarumta da juriya ya aza ma kanshi. Bilkisu, a yau dai na samo miki mafitar damuwarki, ko in ce damuwarmu. Kamar yadda kika sani na yi alƙawarin kulawa da ke tare da sa ki farin ciki tsawon rayuwata da taki rayuwar. To a yau zan tabbatar miki da hakan gare ki. Bilkisu, kina son ganin jininki na yawo a doron ƙasa. Sai dai ki sani idan ina tare da ke ba za ki taɓa samun haihuwa ba kamar yadda aka gaya min. Don haka na yanke shawarar haƙura da nawa farin cikin, na zaɓi naki farin cikin ta hanyar yanke duk wata alaƙa ta hanyar yanke duk wata alaƙa ta da ke.
Na maida ke duniyarku, ki je ki auri masoyinki ki samu cikar burinki, wato 'ya'yan cikinki Bilkisu. Hawaye suka zubo mata, shi bai damu da gogewa ba ya ci gaba da cewa, zan maida ki gidanku, haka zan maida ki ga masoyinki Nasir, domin kuwa yana wajena tun lokaci mai tsawo. Ina son ki yafe min duk abin da na yi miki a tsawon zamanmu da ke Bilkisu. Tun da ya fara magana Bilkisu take girgiza kanta tana wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ni kam in dai haka ne na yafe haihuwar baki ɗaya. Zan zauna babu haihuwa in dai sai na rabu da kai ne zan haihu. Abdul, domin ina son ka so na gaskiya ba na wasa ba. Ka sani in dai aka wayi gari babu kai kusa da ni, to tabbas na shiga cikin taskun rayuwa da tashin hankali mai ɗorewa. Abdul, ka sani cewa kai ne fitila mai haska min rayuwata. Kai ne wanda nake ganin farin ciki ya bayyana gare ni. To ya kake tunanin zan yi idan baka kusa da ni? Ka sani cewa a yanzu babu wani masoyina wanda nake so sama da kai. Asali ma ni yanzu zuciyata ta manta da kowa a fagen soyayya in ba kai ba. Don Allah kada ka raba mu Abdul, don Allah. Da gudu ta ruga ta shige jikinsa tana wani irin kuka mai ratsa zuciya. Rungume ta yi sosai, shi ma ya saki kukan mai tsuma zuciya. Suwaibatul Zabbar tana laɓe tana jin su, ita ma sai ta samu kanta da tausaya musu baki ɗaya. Bata ankara ba ta ji hawayen tausayinsu na zubowa daga idanunta. Sun jima suna kuka suna masu ƙanƙame junansu, abin gwanin ban tausayi. A hankali ya hura mata wata iska, nan take barci mai nauyi ya kama Bilkisu. Cikin sanyin jiki ya kira wasu aljanu mata ya ba su umarnin su kai ta gidansu cikin ƙoshin lafiya. Suna fita da ita ya ɗaga murya ya ce, sai wata rana masoyiyata, zan yi kewarki sosai. Kuka yake yana buga kanshi da ƙarfin gaske a bangon ɗaki. Nan da nan Suwaibatul Zabbar ta shigo ɗakin ta kama shi ta rungume shi tana lallashi kamar ƙaramin yaro. Kamar daga sama wata iska ta dinga kaɗawa, nan take sai ga jikin aljana Rukayyatul Zayyanul Mirash yana ɓamɓarewa. Sai da ya gama ɓamɓarewa sannan sai ga jikinta ya bayyana yanda yake na asali. Tana ganin ta koma yanda take ta zama iska, kai tsaye ta kama hanyar dajin mahaifinta cikin sauri. Nasir na zaune gaban malamin da ke koyar da shi karatu. Ya dube shi ya ce, saƙo ya zo mana na cewar a yau, ko in ce a yanzu, mu maida ka cikin jama'arka cikin aminci da kamala. Don haka ka zaɓi wanda kake so ya maida ka gida a cikin jerin matasan aljanun da kuke karatu tare. Wani farin ciki ya bayyana a fuskar shi mara misaltuwa. Cikin ɗoki ya ce, Yuzarsif ne na zaɓa ya maida ni gida. Ai kuwa haka aka yi, nan take ya yi bankwana da sauran ɗaliban. Ya haye bayan Yuzarsif suka ɓace a sararin samaniya. Gidan su Bilkisu, Inna Huraira na zaune ta ji wani ƙamshi irin na turaren muski ya gauraye gidan baki ɗaya. Nan da nan ta fara karanto addu'ar neman tsari daga sharrin shaiɗanun aljanu da abin ƙi. Kamar an ce ta shiga ɗakin sai ga Bilkisu kwance cikin kayan sarauta sai barci take. Ta yi haske ta yi matuƙar kyau duk da ba sosai take ganin ta ba. Cikin farin ciki ta dinga furta alhamdulillah, masha Allah. Sai da ta leƙa ta tabbatar da Bilkisun ce sannan ta fice zuwa ɗakin malam da ke ta karatun Ƙur'ani. Cikin sallama ta shiga ta yi mashi albishir da ganin Bilkisu cikin ɗakinta. Jin abin da ta ce ya sa malam kabbara, sallah raka'a biyu ta godiya ga Allah. Sannan ya fice cikin hanzari zuwa ɗakin Hurairar. Tana kwance sai barci take hankali kwance. Ta sha kayan sarauta a jikinta sai ƙamshin turaren muski take. Ashe shi ne ya buɗe gidan da ƙamshi. A hankali ya dinga kiran sunanta, Bilkisu 'yar albarka. Can cikin bacci ta ji ana kiran sunanta, a hankali ta buɗe idonta ta sauke su a kan iyayenta. Zumbur ta miƙe tsaye tana ƙare ma ɗakin kallo. Kuka mai ƙarfi ta fashe da shi tana kiran sunan Abdul cikin ɗaga murya. Don Allah kada ka yi min haka, na amince zan ci gaba da rayuwa da kai a hakan Abdul. Babanta ya kamo ta ya rungume ta yana tofa mata addu'a a saman kanta. Sai dai sai kuka take tana kiran sunan Abdul ɗin ya zo ya tafi da ita.
Sai jikinsu ya yi sanyi, kenan ita bata so suka dawo da ita ba kenan. Malam ya yi ta lallashi yayin da Huraira ta fice don zuwa gidan su Shema'u da gidan su Nasir ta gaya musu cewar Bilkisu ta dawo. Shema'u kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha don murna. Da Inna Huraira ta gaya mata ƙawarta Bilkisu ta dawo. Daga nan sai gidan su Nasir, inda suka iske gidan cike da mutane ana ta murnar Nasir ya dawo. Ya zama tamkar wani Balarabe don kyau da haske da ya sai ka ce ba shi ba ne. Ai yana jin Bilkisu ta dawo sai ya miƙe ya ce ya tafi sai sun taho. Yana zuwa gidan ya iske mutane sun cika gidan, amma kowa jikinsa ya yi sanyi saboda kukan da Bilkisu ke yi na ita dai sai ta koma gun masoyinta Abdul. Kawai ganin shi aka yi ya zauna yana maida numfashi. Me yasa Bilkisu za ta yi mishi haka? Kenan ta daina son shi? Da ƙyar ya samu ya saita kansa ya isa gare ta. Yana mai ɓoye duk wani ɓacin ran da ke damunsa na kukan da take da abin da take cewa. Ibna, gani gare ki, ki daina kuka don Allah kin ji? Kallon shi take tana son tuno waye shi gare ta. Nasir cap, wallahi na tsane ka, ban son ka, a yanzu na fi son Abdul da kai. Huraira ta sauke mata mari mai kyau a fuska ta ce cikin faɗa, ba ki da miji sai Nasir in dai muna raye. Aljana Ruƙayyatul Mirash tana sauka dajinsu ta yanke jiki ta faɗi cikin galabaita. Sarki Zayyanul Mirash yana zaune yana ganin dukkan abin da ke faruwa, cikin sauri ya ɓace ya bayyana gaban Aljana Ruƙayyatul Zayyanul Mirash. Ya yarfa mata wani ganye da ke ɗauke da ruwan magani. Take suka ɓace daga gun, can ɗakin tsafinsa suka bayyana. Kan wani tsohon gadon kara ya kwantar da Ruƙayyatul Zayyanul Mirash. Ya ɗauko wani kayan tarkacen magani ya fara surutai yana yarfawa a jikinta. Nan da nan ɗakin ya turnuƙe da hayaƙin gaske, ko tafin hannu ba a gani tsabar duhu. Ya jima yana mata abubuwa sannan sai ga wani haske ya bayyana ya shige jikinta. Sai ga ta wuf ta tashi zaune tana kallon mahaifin nata. Ya kai Abbana, ba ni labarin abubuwan da suka faru, shin ya Nasir ya kasance da masoyiyar shi? Dariya mai amsa kowa ya kwashe da ita sannan ya murtuke fuska ya ce, ki kwantar da hankalinki domin komai ya wakana yadda kike so. Yanzu haka Nasir da Bilkisu suna tare cikin iyayensu. Duban mamaki take mishi ta ce, shin me ya samu Nasir da Bilkisu ne? Ni da muka je an so Inna Huraira, me ya sako Nasir da Bilkisu a ciki? A hankali ya bata labarin duk abubuwan da suka faru bayan komawarta gunki. Sai abin ya yi mata daɗi, don haka ta miƙe ta shige wani ɗaki da ke kallon ɗakin da suke ciki. Ko da shigarta ta kira hadimanta da ta tura gidan su Bilkisu don su zauna a matsayin Bilkisu da Huraira. Cikin ƙanƙanin lokaci suka bayyana suka labarta mata yaƙin da suka yi da hadiman Abdul bin Uwais. Cikin sauri ta ce, maza ku koma ku bibiyo min labarin abin da ke faruwa yanzu, domin raina na bani akwai abin da ke faruwa ga Nasir. Cikin lokaci suka ɓace suna mai risinawa gare ta. Abdul tun da suka tafi da Bilkisu yake kuka kwance kan cinyar Suwaibatul Zabbar. Ya fita daga hayyacinsa, duk tausayin shi ya kama ta. Kuka yake kuka take, har ta fara jin cewar ya kamata ta ɗauko Bilkisun ko don kwanciyar hankalin shi. Cikin kuka ta dube shi ta ce, Jalal, ko dai na je na dawo maka da farin cikinka Bilkisu, ka sani ni ba zan lamunci zamanka cikin wannan mugun hali ba. Ka sani kai ne farin cikina, ba zan iya barinka a wannan yanayin ba sam. Na san cewa kai kuma ita ce farin cikinka, don haka zan dawo maka da ita don rayuwarka ta tabbata cikin farin ciki. Cikin kuka ya dube ta, tabbas ina son ta, sai dai ba zan iya maido da Bilkisu wannan duniyar tamu ba. Na yi alƙawarin sa ta farin ciki da walwala har ƙarshen rayuwarta. Jalal, kana nufin cewa ka zaɓi farin cikinta a kan naka farin cikin? Cikin ƙwarin gwiwa ya ce, a kanta ba zan juri ko da sakan guda na ɓacin ranta ba. Don haka na sallama soyayyata ga Nasir, domin yaron yana son ta kuma na san zai iya riƙe ta yanda ya kamata. Saboda haka zan sauya masarauta daga kusa da nahiyar su Bilkisu zuwa can gabashin duniya, yanda sai lokaci zuwa lokaci zan dinga zuwa gano wane hali take ciki.
Sannan zan ba ta hadimai masu kula da rayuwarta duk abin da ta haifa har ƙarshen zuri'arsu. Haƙiƙa Bilkisu ta mamaye ni, domin ban san yadda soyayyarta ta shige cikin zuciyata ba. Kawai na tashi ne da ƙaunarta rana guda a cikin raina. Ki sani Bilkisu ta saye min zuciya da son addininta da kula da ibadarta. Ki sani na je mata da siffa kala daban-daban, amma sai ta kare kanta da addu'a. Ga karatun Alƙur'ani tana yi da murya mai daɗi cike da hazaƙa. Duk irin wahala da tsoratarwar da nake mata da wanda nake saka hadimaina na yi mata, hakan bai sa rana guda ta ji a ranta za ta yi shirka ba ko kuma ta je gun wani malami ba, sai dai ta kai kukanta ga Allah kawai. Akwai halayenta kyawawa da suka ƙara sawa na kamu da ƙaunarta fiye da tunanina, amma insha Allah na haƙura da ita. Zan saka ma raina ban taɓa soyayya da ita ba har abada, sai dai dole zan zama bawan zuri'arta, ni da duk hadimaina. Sosai Suwaibatul Zabbar ta ji daɗin maganar Jalal ɗin, duk da ya bata tausayi, amma ta san gaskiya ce. Cikin lokacin ya tara kaf aljanun da ke ƙarƙashin shi, ya ba su umarni su dinga bibiyar rayuwar Bilkisu, amma kada wanda ya sake ko da wasa ta san yana tare da ita. Kawai su zama masu gadinta da ahalinta har ƙarshen rayuwarsu. Haka kuwa suka amsa, suna masu jin tausayin sarkin nasu, domin sun san ba ƙaramin so yake ma Bilkisu ba. Inna Huraira ta dubi Bilkisu ɓace. Inna Huraira ta dubi Bilkisu rai ɓace. Ta ci gaba da cewa, tun da kin koma mai zuciyar dabbobi, ba sai ki ci gaba da soyayya da aljani ba. Ke yanzu ko kunya baki ji ba yanda kika dubi yaron nan kika ce baki son shi, amma dai kam kin cika mara adalci, kin ji? Shi kam Nasir tun da ya faɗi numfashinsa ke barazanar ɗaukewa. Malam Ahmad ne ya dafa shi cikin nutsuwa ya ce, kai haƙuri Nasir, har zuwa yanzu bata ida dawowa hayyacinta ba, amma kowa ya san Bilkisu na ƙaunar ka sosai. Kallon Malam Ahmad ɗin yake yana jin ƙwarin gwiwa na ratsa zuciyarsa da jikinsa. Tabbas ko da Bilkisu za ta ce a maida soyayyarsu baya kamar ba su taɓa ganin juna ba, ya aminta zai sake neman soyayyarsa daga farko. Shema'u Yahaya kuwa sai ta samu kanta da matuƙar ruɗani. A kan me Bilkisu za ta guji Nasir ta so aljani? Lallai ta yadda da maganar baban su Bilkisu. Ba ta dawo hayyacinta ba gaskiya, me za ta yi da aljani? Allah ya musu tsari da aljani to. Sai Bilkisu ta shige ɗakinsu ta rufe ta ci gaba da rera kukanta, tana kiran sunan Abdul bin Uwais cikin kewar ganinsa da ƙaunarsa. Kuka take sosai tana ƙarawa, abin da ya sa mutanen gidan suka damu kenan, banda Huraira da ta ce gara ta mutu da dai ta koma ga aljani. Haka Bilkisu ta yini cikin ɗakin ba ci ba sha. Ga mutane na ta zuwa barka da dawowarta, amma ba su ganin ta tana cikin ɗaki ta rufe. Babu yanda Shema'u Yahaya ba ta yi ba Bilkisu ta buɗe ɗakin, amma ta ƙi buɗewa. Dole ta haƙura ta tafi gida ta bar Nasir da ya ce babu inda za shi sai ta buɗe ɗakin. A can gidan su Nasir ɗin ana ta zuwa yi wa iyayensa barka da arziki. Nasir ya dawo, amma ba Nasir yana gidan su Bilkisu. Da yake babu nisa sai dai daga can su dinga shiga gidan su Bilkisun su gan shi. A cikin ɗaki kuwa Bilkisu da gaske take, kuka take tana ƙarawa. Ita dai Abdul ɗinta take so, ta yafe haihuwar su ci gaba da zama haka, ta aminta. Duk abin da take Abdul bin Uwais ɗin na kallon ta shi da Suwaibatul Zabbar. Yanda take kuka haka yake kuka. Ya tabbatar da Bilkisu na ƙaunarsa, amma ya za ta yi? Shi ma yana son ta, ya haƙura ne don ta samu cikar burinta. Bayan haka babu abin da zai raba su ai. Ganin ta yini ɗaki babu ci babu sha ya sa ya buɗe ɗakin. Ko da ta ga ɗakin ya buɗe ta fara kiran sunansa. Tabbas na san kana tare da ni, domin zuciyata ta samu nutsuwa. Sai dai ban san abin da ya sa ka ƙi bayyana gare ni ba masoyina. Na rantse da Allah ba da wasa nake ba. Na yi alƙawarin ba zan sake yi maka maganar haihuwa ba. Kai min uzuri wanda na yi maka a baya, don Allah mu koma rayuwarmu mai daɗi. Sai yanzu ya mata magana, haƙiƙa ina son ki.
Haka ina ƙaunar ki, amma hakan ba zai sa in tauye miki rayuwa ba. Ki sani na yi alƙawarin kulawa da farin cikinki tare da duk wani jin daɗinki. Amma aka wayi gari ko da yaushe sai kin zubar da hawaye a gabana. Tabbas ina shakkun anya na cika alƙawarin nan kuwa ma. A yanzu na zo gare ki ne domin in miki bankwana, domin daga yau ba za ki sake jin muryata ba. Sannan ina yi miki nasiha akan ki bi mijinki, ki yi mishi biyayya, ki zauna da shi lafiya, sannan ki zama abar alfahari a gare shi. Don Allah ki manta kin san Abdul bin Uwais a rayuwarki, kamar yadda ni ma zan manta ki a rayuwar tawa baki ɗaya. Ki sani, aurenki da Nasir shi ne kawai zai baki damar samun abin da kike muradi, wato yara. Don haka ina mai baki shawara ki amince da Nasir domin na san yaron yana son ki, haka zai miki komai don ki ji daɗi. Sai wata rana Bilkisu, na bar ki har abada. Nan take ta fasa ƙara tana ihun kiran sunan shi, amma ina, ba ko alamar ƙamshin turarensa a ɗakin. Huraira ce ta shigo ɗakin a fusace da abin duka, sai ga Nasir da gudu ya riƙe abin dukan yana ba ta haƙuri. Malam Ahmad shi ma abin na Bilkisu ya fara ba shi haushi, don haka ya fice kai tsaye ya nufi gidan su Nasir. Ya shaida wa iyayensa ya sa ranar bikin Nasir da Bilkisu nan da sati guda. Sun yi murna da farin ciki domin sun san abin da yaronsu ke buƙata kenan. Ko da ya dawo gida ya gaya wa Huraira da Nasir ɗin, ba ƙaramin jin daɗi suka yi ba. Bilkisu kuwa kallonsa take tana tunanin yadda za a yi mata auren dole da wanda ba ta so. Bayan sati guda aka fara shirin auren Bilkisu da Nasir, wanda har lokacin Bilkisu ba ta sauraron Nasir, ko magana ba ta iya yi mishi, iyakarta da shi idanuwa. Hatta Shema'u Yahaya da take yi mata maganar auren Nasir ita ma ta daina kula ta. Ranar Juma'a kuwa aka ɗaura auren Bilkisu Ahmad da Nasir Abubakar a kan sadaki ₦50,000 cif. Tabbas mutane sun yi mamakin yadda ɗaurin auren ya samu halartar mutane masu ɗimbin yawa na gasken gaske. Ga abinci kala-kala ana ta walima wanda ba a san daga ina yake ba ma. Mutane banza ta faɗi, ai sai kowa ya dage, wasu har da guzuri a leda. Duk abin da ake, Bilkisu na zaune ɗakinsu ko wanka ba ta yi ba. Babu yanda ba a yi da ita ba amma ta yi banza da mutane, ba wanda take saurara. Hakan ya sa Huraira ta ce a kira mata Nasir ɗin. Bayan ya zo ne take tambayar shi ina za a kai mishi matar shi. Ya ce mata da ita zai tafi gun aikinsa, ba a nan zai bar ta ba. Ta ji daɗin hakan don ta san idan ta je inda babu idon sani dole za ta nutsu ta zauna lafiya da mijinta. Don haka ta kira Malam ta gaya mishi ya kamata gobe Nasir ya wuce da matar shi tunda an ɗaura aure. Haka kuwa aka yi, washegari dangi sun zo rakiyar amarya. Malam da Huraira suka hana, suka ce daga amarya sai ango za su tafi. Idan ta yi hankali a je a gano Idan ta je ta yi hankali a je a gano inda take. Bilkisu na kuka na hargowa aka sa ta a motar Nasir. Ya ɗauki hanyar Abuja, kasancewar can aka maida shi aiki. Sai misalin ƙarfe 5 na yamma suka isa Abuja. Duk tsawon tafiyar da suka yi Bilkisu banda harara babu abin da take aikawa Nasir da shi, har ta gaji ta yi barci. Ko da ya isa gidan da aka bashi barci take, don haka ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar, ya fara neman abincin da zai ba ta idan ta tashi. Yana cikin aikin ne ya ji sallama, amma bai ga kowa ba. Sai ya yi tunanin ko abokinsa ne Zarsif, amma kuma ba irin muryar ba ce. Na san baka san waye ni ba ko? To ni ne Abdul bin Uwais, na zo gare ka ne don baka amanar Bilkisu tare da yi maka gargaɗi a kanta. Nasir, na yadda ka auri Bilkisu ne don na san kana son ta. To amma hakan ba zai hana in yi maka gargaɗi sosai a kanta ba. Ka sani ko da yaushe ina tare da ku don ganin yanayin zamanku. Na rantse da Allah idan ka cutar da ita sai na azabtar da kai yanda ba za ka iya dawowa hayyacinta ba.
Ka yi haƙuri da duk abin da za ta nuna maka a yanzu, amma can gaba na san za ta amince da kai, domin kai ne masoyinta na farko. Haka na sha fama da ita. Akwai lokutan da nake amfani da siffarka domin kawai ta yi farin ciki. Don haka ka yi haƙuri ka zama miji na gari a gare ta, domin ita ma mace ce ta gari. Daga yau ba zan sake maka magana ko nuni ba, sai dai idan kai ba daidai ba hukunci ya hau kanka. Sai ya ji ɗif, ya ji komai ya ɗauke, ya daina jin motsin komai. Hankalinsa ya tashi sosai akan maganar da Abdul ɗin ya yi, amma insha Allah zai kiyaye, haka zai zauna da Bilkisu lafiya har ƙarshen rayuwarsu. Cikin tunani ya gama komai ya ajiye, ya watsa ruwa, ya leƙa ɗakin ya ga gimbiyar tashi ko ta farka, tana zaune tana ta cika tana batsewa kamar wata saraki. Cikin sanyin jiki ya isa gare ta, ya sunkuya ya leƙa fuskarta ya ce, "Gimbiya, abinci na jiranki." Kamar bata ji shi ba sai da ya sake gaya mata sannan ta ja tsaki ta juya mishi baya. Kayan abincin ya kawo gabanta ya zuba mata komai, ya koma ya fito da brush ya bata ya ce, "Gimbiya, a wanke baki a ci abinci don Allah." Kawai abincin ta janyo ta fara ci, ko kallon inda yake bata yi ba. Da dare ya shigo ɗakin, ta ce bata yadda su kwana ɗaki guda da shi ba ita sam. Dole ya koma falo ya kwanta, yana mai fatan ranar da Bilkisu za ta tuna baya su zauna lafiya. Wasa-wasa haka suka share wata 3 Bilkisu na tsula mishi tsiya yanda ta ga dama. Shi dai komai ta yi da ido yake binta. Tunda suka zo shi ke komai, shi ke mata komai, hatta wankin kayanta shi ke yi ya ba da nashi a wanke. Ba ta mishi magana sai masifa ko da yaushe. Ta ƙware matuƙa wajen tijara da masifa, ashe ta yi gadon Inna Huraira. Suna cikin haka aka tura shi yaƙi, hankalinsa ya tashi sosai domin yana matuƙar ƙaunar rayuwa da Bilkisu. Bai son abin da zai raba shi da ita ko alama. Damuwa iyakar damuwa ya shige ta, duk ya bi ya rame ya fita hayyacinsa. Yana zaune falo yana kukan rabuwa da Bilkisu. Ya ga magen shi kusa da shi kwance tana kallon shi. Zumbur ya miƙe domin ya tuna da labarin da aka bashi na cewar aljana ce ba mage ba. Cikin mamaki ya dube ta ya ce, "Yau kuma me yake tafe da ke gare ni?" Cikin mintuna ta koma siffar mace. Ta dube shi da murmushi ta ce, "Sunana Ruƙayyatul Zayyanul Mirash. Ni ce baiwar da ke kulawa da kai da duk wani wanda ya shafe ka. A yau na zo ne in gaya maka cewar ka kwantar da hankalinka, ka tafi aikinka, insha Allahu a kan tafiyar ne za ka samu kan matarka Bilkisu. Sai dai dole za ka wahala, amma akwai nasara a gaba. Ni zan kula da Bilkisu har ta dawo hayyacinta ta neme ka ruwa a jallo." Sosai ya yi mata godiya sannan ta ɓace. Ya tashi ya yi ma Bilkisu doguwar wasiƙa, ya shirya ya bar gidan, ya je inda ake shirin tafiyar. Washegari Bilkisu ta tashi bata ji motsin Nasir ba. Haka bata ga abinci ba, sai ta taɓe bakinta ta nufi kicin ɗin tana zumbura baki. Tunda ta zo gidan sai yau ta shiga kicin, tsaf yake ba komai na ƙazanta. Ta dafa indomie ta dawo ta zauna falo tana cin abinci hankali kwance. Sai da ta gama komai ta wuce ta watsa ruwa. Ta ɗauki kayan da ya ajiye mata ta saka. Ta dawo falo, a nan ta hango farar takarda ajiye da biro a sama. Kamar ta share sai kuma ta ɗauka ta warware ta fara karantawa. Gimbiyata, na san lokacin da za ki ga wannan wasiƙar ni mun jima da nausawa cikin daji. Bilkisu, haƙiƙa ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Don haka ko me za ki min zan dawwama da ke a rayuwata. Na tafi yaƙi wanda babu tabbacin dawowata a raye. Don Allah idan na mutu a can kin ga gawata ko ita ce, ki furta wa kalmar kin amshi aurena. Don Allah Bilkisu, idan kin yi wani auren ki saka ma yaron sunana, duk da na san yanzu ba ki so na, amma ni ina son ki, so na gaskiya ba na yaudara ba. Duk tsawon zamana da ke ba ki taɓa ɓata min rai ba, komai kika yi burge ni kike, sai kuma in ga ya dace da ke ne. Bilkisu, don Allah idan ban dawo ba ki dinga saka ni a cikin addu'arki don Allah, domin ina jin tamkar ba zan dawo ba, na tafi kenan har abada. Daga ƙarshe na ajiye miki Yarana masu yi miki aikin gida za su zo da safe, komai akwai, ki duba, idan kuɗi kike buƙata ki duba ɗakinki akwai waɗanda za su ishe ki nasan. Daga mijinki masoyinki na har abada Nasir. Taɓa baki tayi ta ajiye wasiƙar ta ci gaba da kallo abinta hankali kwance. Duk abin da take aljana Ruƙayyatul Zayyanul Marash tana kallon ta. Ƙarfe 10 na safe ta ji ana sallama, ko bata tambaya ba ta san masu aiki ne. Don haka ta amsa ta fito daga ɗaki don ganin har su nawa ne ya ajiye mata. Suna ganinta suka zube suka gaida ta. Ga alama duk Kirista ne, don ta ga yanayin shigarsu, don haka ta ce ban da dafa mata abinci ita za ta dinga dafa wa kanta. Suka yi godiya suka fice. Abin da bata sani ba hadiman Ruƙayyatul Zayyanul Marash ne ba mutane ba. Wannan duk cikin tsarin da Nasir ya yi ne da aljana Ruƙayyatul Zayyanul Marash. Hadiman Abdul bin Uwais suka gaya mishi aljana Ruƙayyatul Zayyanul Marash ta tura hadimanta gidan Bilkisu. Ya shaida musu su kula idan sun ga da cutarwa gare ta su yaƙe su kawai. Tunda Nasir ya tafi kullum sai ya kira wayar gidan amma ba ta ɗagawa saboda ta san shi ne ke kiranta. Rayuwa take ita kaɗai ba wata damuwa don Nasir bai nan. Ita ko da yaushe tunanin Abdul ɗinta zai iya bayyana a gare ta ya ɗauke ta su koma rayuwarsu. Amma shiru, babu shi babu labarin shi. Haka nan take zaune ba amo ba labari. Yau tana zaune ta kunna labarai ta ga yaƙin da su Nasir suka tafi. Sosai ta ji faɗuwar gaba yanda ta ga ana yaƙi ba ji ba gani. Duk an kashe sojojin Najeriya sosai. Zumbur ta isa inda ta yada takardar da ya bar mata. Ta ɗauka ta sake karantawa. Hawaye suka fara bin idanunta. Cike da tausayin Nasir ɗin take girgiza kai. Ni fa aurenka ne kawai ban so, amma ina son ka a raye Nasir, insha Allah za ka dawo. Tabbas ka faɗi gaskiya kana so na, amma ni na rasa inda naka son ya maƙale a cikin zuciyata ko a jikina. Nasir. Ranar haka ta yini kuka, kukan da bata san ko na meye ba. Gashi ta kasa daina kallon labaran, wanda su kuma lokaci kaɗan za su hasko yaƙin. Hankalinta ya tashi sosai da sosai. Sai ga Bilkisu da sallar nafila akan Allah ya ba su Nasir nasarar yaƙi. Cikin kwanaki ta yi sukuku da ita sosai, ta zama abar tausayi. Hakan ya sa masu aikin suka fara tunanin ta fara son Nasir ɗin sosai da sosai, sai suka yanke shawarar su gwada ta su gani. Tana cikin ɗakinta ta jiyo ihunsu, da gudu ta fito don ganin abin da ke faruwa. Sai kuka suke da ihu irin yadda arna ke yi idan bala'i ya same su. Da ƙyar ta samu ta tambaye su abin da ke faruwa. Madam, yanzu aka ce a labarai oga ya mutu gun yaƙin nan. Zubewa ta yi a gun ba numfashi, cikin sauri suka watsa mata ruwa. Ta farfaɗo tana kiran sunan shi. Da gudu ta shige ɗakinta tana kuka. Turus ta yi ganin Abdul bin Uwais da wata kyakkyawar mata rungume da jarirai har uku suna ta dariya cikin nishaɗi. Bilkisu, zuwa muka yi mu gwada miki yaranmu da muka haifa ni da masoyiyata Suwaibatul Zabbar, cewar Abdul. Wani baƙin takaici da baƙin ciki suka rufe ta, kenan ita kawai ke haukanta. Abdul aure yayi ya manta da ita. Kenan dama shi ya fice da gaske daga rayuwarta kamar yadda ya ambata mata. Tabbas ta yi asara tunda ta gaza amsar masoyinta na gaskiya a kan shi. Yau ga shi bai da rai balle ta samu damar gyara kurakuranta. Cikin kuka ta dinga yaɓa mishi magana tana cewa su ɓace su bata waje, har abada ta tsane shi. Suka kuwa ɓace ɗin ba musu tana jin tashin dariyarsu. Kukanta ya dawo sabo, ta dinga tunano abubuwa da dama da Nasir ke mata don farin cikinta, amma ina, ta ajiye babin shi gefe, ta Abdul kawai take yi. Yau ga abin da ya yi mata, tabbas maza ba su da tabbas. Ta aminta da hakan, sallah kawai take tana azumi kan Allah ya yafe mata zunuban da ta ɗauka na mijinta da iyayenta. Ta san fushi suke da ita shi yasa ba su neme ta ba ma sam. Ta yi nadama iyakar nadama.
Tana zaune tana jan carbi ta ji yaran gidan na ihun murna. Cikin mamaki ta fito don ganin me ya sa su murna. Tiris ta yi don ganin an hasko Nasir a TV kwance duk raunuka a jikinsa, ana cewa za a maida shi gida a yi jinyarsa. Hannu ya ɗago da ƙyar alamar yana magana. Kunne ta ga mutumin ya miƙa mishi don jin abin da yake cewa. Mutumin ya ɗago ya ce, "Oga ya ce a kai shi gun matar shi ta yi jinyar shi." Ajiyar zuciya ta sauke, tabbas ta ji daɗi, ta kuma yadda cewar da gaske yana son ta. Nan da nan ta fara shirin dawowar Nasir, tana jin cewar insha Allah ba zai mutu ya bar ta ba, sai su ma sun haifi yara fiye da 10 ma. A ranar aka kawo Nasir kamar matacce, ya ji raunuka sosai a jikinsa. Likitan da yake kula da shi ya gaya mata abubuwan da za ta kiyaye don samun sauƙin jikin nashi. Haka Bilkisu ta koma kulawa da Nasir yadda ya kamata. Ba ta barci, tana tare da shi ko da yaushe. Sallah kawai ke tada ta daga gunshi, sai kuma dafa abinci, shi ma don ya zama dole ne. Cikin ikon Allah ya fara samun sauƙi har ya fara magana. Sai dai ko da yaushe roƙonta yake idan ya mutu kada ta manta da shi. Ita kam kuka take tana roƙon shi yafiya duk sanda ya mata maganar mutuwa. Sannu a hankali Nasir ya warke sumul kamar bai yi ciwo ba. Wata mayyar soyayya suke mai cike da kulawa da inganci. Bilkisu ta murmure ta goge tana matuƙar kulawa da Nasir. Ko aiki ya fita suna manne a waya, ita dai ya kula mata da kanshi take fata. Tana kwance ta ji amai kawai ya kama ta, kafin ta isa toilet har ta yi shi a kan hanya. Sai kuma ta ji jikinta duk ba daɗi, don haka ta kwanta ta ɗan huta. Tun daga ranar Bilkisu ta zama kamar kasa, nan da nan bacci zai kwashe ta, kuma kullum sai ta yi amai sau ɗaya a rana. Nasir abin ya dame shi yadda Ibna ta koma komai barci, ga yanzu ya lura wani irin cin abinci take na ban mamaki. Ya matsa mata su je asibiti, ta ce ita ba sai sun je ba, lafiyarta ƙalau. Saboda farin cikinta ya ƙyale ta, ya ɗauki hutu yana kulawa da ita sosai. Sanda ya fahimci kullum sai ta yi amai ba ƙaramin tashin hankali ya nuna ba, domin ɓoyewa take duk sanda za ta yi aman. A ranar ya matsa dole ta shirya suka je asibitinsu na sojoji. Gwajin farko aka tabbatar da ciki gare ta na watanni 3. Murna sosai Nasir yake, ya yi ta kyautar kuɗi yana ƙarawa don farin ciki. Abubuwan da suka kamata aka rubuta musu, suka tafi gida suna farin ciki da murna. Suna zuwa gida Nasir ya kira iyayenta ya gaya musu Bilkisu na da ciki, sai murna su ma suka tabbatar mishi da idan cikin ya isa haihuwa ya maido ta gida ta haihu. Shi kam da to kawai ya amsa musu, amma ya san hakan ba zai yi ba. Cikin kwanciyar hankali suka yi ta rainon cikinsu da kulawa. Tana zaune da uban cikinta ya shigo ya ba ta wayarsa. Muryar Shema'u Yahaya ta ji, ai da sauri ta gyara zama tana jin kamar ta yi tsuntsuwa. Madam Nasir, kira na yi in gaya miki bikina saura wata 4 ni da Malam Aminu. Sosai Bilkisu ke fara'a domin haɗin ya yi sosai, sun dace. Nasir ya amshe wayar ya ce ai kuwa ba za ta samu damar zuwa ba, domin lokacin cikinta ya shiga wata 9. Ihu Shema'u ta saka tana murna za su yi ɗa ko ɗiya su ma, ta mance da maganar zuwan Bilkisun ma. Ita kuwa nan da nan sai kuka, tana jin Shema'u na tsokanarta, ta kashe wayar tana zumbura baki. Bayan wata 4 kullum iyayen Nasir kiran shi suke ya maido Bilkisu gida ta haihu. Ran shi ya ɓaci sosai, ƙarshe ya nemi taransfa ya koma Katsina da aikin shi. Ya tarkata suka koma baki ɗaya. Kai tsaye gidan shi ya sauka. Ya ce ta zauna nan, ai nan dai kusa da gida ne. Baban su Bilkisu ya ce a bar mishi matar shi. Dole suka haƙura aka bar ta a gidanta. An sha bikin Shema'u Yahaya da Malam Aminu. Sai dai Bilkisu ba ta samu damar zuwa ba kasancewar cikinta ya tsufa, ga shi ya yi girma sosai kamar ba cikin farko ba. Ranar Juma'a da dare suna zaune ta fara cije leɓe. Tana yamutsa fuska, ya dube ta ya ce, "Ibna, lafiya kuwa?" Sai da ta sake cije leɓe ta ce, "Bayana ke ciwo, amma ba sosai ba."
Wayar shi ya janyo ya kira wata likita da ke duba ta. Nan da nan kuwa sai ga ta ɗauke da kayan aikinta. Ɗaki ta shigar da Bilkisun ta duba ta. A nan ta ga haihuwa ce, domin haka ta ce su isa asibiti kawai. Cikin hanzari suka isa, sannan ya kira gidansu da gidan su Bilkisu. Ya gaya musu suna asibiti, Bilkisu za ta haihu. Nan da nan sai ga mamar su Nasir, wai Huraira ta ce ba ta iya zuwa. Suna nan zaune aka ce su miƙa kayan haihuwa, suka miƙa. Ba a jima ba aka ce su miƙa wasu kayan yara biyu ta haifa, duk maza. Bakin asibitin ya fita ya siyayya ya koma ya miƙa. Murna kamar me sai ga yara an miƙo musu kyawawa. Sai barci suke cikin ƙoshin lafiya. Aka wuce da Bilkisu ɗakin hutu. Nan da nan ya dinga kiran wayar abokai da 'yan uwa yana gaya musu Bilkisu ta haihu yara biyu maza. Bayan awa 4 aka sallame su, kasancewar lafiyar ta lau ita da jariranta. Kai tsaye mamarsu ta wuce gidanta da Bilkisu. A hargitse ya kalle ta kamar bai gane ba. Ta sake maimaita mishi kuwa ya nemi nutsuwa, ya nemi musawa ta daka mishi tsawa, dole ya nufi gidansu ranshi na ƙuna. Ɗaki guda aka ware mata, sai shi ma ya kwaso kayan shi ya dawo gidan da zama. Ranar suna yara suka ce Abdul da Yuzarsif. Mutane suka yi ta mamakin sunan. Bilkisu ta yi ta masifa a kan me zai sa ma yaranta sunan aljanu. Ƙarshe dai ta haƙura. Taro ya yi taro, kamar yadda bikinsu ya yi mutane haka sunan ya yi mutane sosai. Ƙarshe dai aka fara surutun har da aljanu a cikin taron. Kaya kuwa kamar wani makeken kanti haka aka tara su. Raguna manyan gaske aka yanka guda shida, bayan kaji da sauran kalan naman dabbobi da ke shawagi. Washegari bayan an gama komai gida ya gyaru. Nasir ya ce a bashi matar shi da yaransu su koma gida. Faɗa sosai mamarsu ta yi ta ce ya koma shi, su kam suna nan sai ta gama wanka sannan. Dole ya haƙura ya bar maganar komawa gidan. Sosai suke samun kulawa gun mahaifiyar Nasir yanda ya kamata. Duk abin nan Inna Huraira bata zo ta ga jikokinta ba. Baban su Bilkisu kawai ke zuwa, ya kuma ce kada a kai yaran, idan ta gama kunyar ta zo ta gansu. Amma duk bayan kwana 2 tana aike da abubuwa. Cikin ikon Allah haka suka gama wanka suka je yawon dangi, sannan suka fara haramar komawa gidansu. Ranar da Bilkisu ta je gidansu, Inna Huraira baki ya ƙi rufuwa don murna da farin ciki. Kwanansu 5 gidan, daga nan suka koma gidansu. Sabuwar rayuwa suka shimfiɗa mai cike da farin ciki, ba su da wata damuwa, suna ta rainon yaransu. Lokuta da dama Bilkisu na jin Nasir na magana da Abdul ko aljana Ruƙayyatul Zayyanul Mirash, amma bata taɓa jin za ta iya zuwa a yi maganar da ita ba. Da gaske ta mance Abdul, ta rungumi mijinta da yaranta. Suna zaune lafiya. Ƙarshe. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu. Ni Fatima Aliyu Zakariya da na karanto muku nake muku fatan alkhairi da fatan mu haɗu a cikin littafinmu na gaba.